Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka Najeriya tana da buƙatar jangwarzo. Najeriya tana da buƙatar jarumi a cikin siyasa. Najeriya tana da buƙatar wanda zai sadaukar da kansa akan ceto halin da Najeriya take ciki. Najeriya tana son zaƙaƙurin jagora wannan iya da cewa ƙasar ita ce a gabansa, mutanen ƙasar su ne a gabansa, sannan mutanen arewa su ne a gabansu. Babu shakka duk mutumin da iga a lokacin nan iga lalacewa a Najeriya, babu tsaro, ga tsadar rayuwa, ga tsadar fetur, ga tsadar haraji, ga tsadar abinci, sannan mutane babu kuɗi a hannunsu, baya sa cikin hayyacinsu. To idan har mutuƙar baka ji tausayin al'ummar Najeriya ba, to ina ganin imanin ka ragagge ne a cikin al'umma. Kar ka ɗauka ita siyasa ana yi don kai, a'a, ana yin siyasa don halin da al'ummarka suke ciki. Kuma sannan mu binkita mu ga wanne jarumi ne ya cancanta mu bi wanda zai ɗauko mana kitse a wuta domin i cire halin da Najeriya take ciki, i cire ta daga hannun 'yan sari, i cire ta daga hannun waɗanda daga su sai 'ya'yansu. Babu shakka ina ganin cewa a Najeriya gaba ɗaya ko kuma a Afirka, a Najeriya dole ka sa mai girma Atiku Abubakar, mataimakin shugaban ƙasa na da, dole ka sa shi a cikin jarumai, dole ka sa shi a cikin 'yan siyasa, dole ka sa shi a cikin fasihi, dole ka sa shi a cikin zaƙaƙurai wanda suke a Afirka a siyasa. A Najeriya kuwa, mu a Najeriya gaba ɗaya babu wannan i cancanta i zama shugaban ƙasa irin Atiku, ba don wani abu ba, saboda aƙidinsa, saboda kullum idan Najeriya aka yi wani abu, Atiku ba zai shiru ba, zai nuna ɓacin ransa, zai nuna halin da al'umma suke ciki. Bare mu arewa, ga halin rashin tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga jahilci, ga 'ya'yanmu suna zama 'yan jagaliya, suna zama watan ɓarayin satar waya, su kashe mutum akan waya 5,000 ba wani wahala ne a gare su ba. To Atiku muna ganin cewa mafita a ƙasar nan mu zaɓi mai girma, ya cancanta mai masa mabayi'a, ya cancanta mu zama cewa babu ishi wanda za mu sa a gaba. Idan ka ɗauko kana cewa maganar bai cancanta ba ko kuma shekaru sun hau kansa, babu shakka faɗar wannan kamar saɓo ne na cikin siyasa, kamar kuma ridda ce a siyasa. Mai girma Atiku Abubakar, ina so in sanarwa da shi wannan i magana Buba Galadima, ba fa shekaru ne ƙwarewa a aiki ba, ƙwaƙwalwa mai kyau, tunani mai kyau, sannan kuma da niyyar inganta rayuwar al'umma, wannan mutumin shi za mu nema. Amma wai zazzabilla sai na je Buba Galadima ina cewa Atiku ya haƙura domin ba don wani abu ba, i duba i binkita ya tsaye da yaro. To yanzu saboda Allah, Buba Galadima, mun san maganar ka inna ta nufa, yaron shine watan wannan i zama da kai bawa, baka da yanci, Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu shakka Atiku ina da yafiya, Atiku kuma mai son al'umma ne, saboda za ka ga cewa duk maganganun da ka sani ba wacce ban faɗa Atiku ba, amma yanzu na gane gaskiya, na san Atiku jarumi ne. To don haka idan kana cewa yara, magana ta gaskiya, ko a Kano wannan kake ganin jagoran jar hula zai iya kataɓus, Allah ya kai mu zaɓe 2027 ba zai kataɓus ba. Don haka ba don wani abu ba, manufarka kenan. Buba Galadima, na ɗauka a shekarun da kake da su akwai tunani, akwai hankali, akwai hangen nesa da irin halin da jam'iyyar APC ta jefa al'umma a ƙasar nan, ta jefa mu arewa. Wannan ni na tabbata yanzu da wuya ka je ƙauyenku ba tare da fargaba ba, ko ka je state ɗinku Yobe ba tare da fargaba wani abu zai faru a kanka ba. Amma sai na ga shekarun naka ya zama kamar shekarun mikiya, ta kanka kake, ko kuma a ba 'ya'yanka wani mukami a gwamnatin Bola Tinubu, haka fito kana faɗa kana yabawa. Wannan kuskuren da kai, Buba Galadima, a shekarunka, wallahi ina so in gaya maka, 'yan Najeriya suna jin ka, kuma wallahi za su ringa maka muguwar addu'a mutuƙar ba gyarawa kai ba. Kar ka mance, idan ka ce mai girma Atiku Abubakar ya yi shekaru, shekaru ne masu albarka, kuma shekarun da zai iya tafiyar da Najeriya saboda gogewarsa, saboda sanin Najeriya, saboda sanin ya zai yi wannan ƙwarya da shugaban ƙasa ya fasa ya ɗinkewa 'yan Najeriya don mu samu fita. Amma sai na ji Buba Galadima kana faɗa cewa Atiku bai cancanta ba. To don Allah muna kiranka, waye ya fi cancanta a arewa da ihuce Atiku? Don haka irin wannan siyasa taka tuna an daina yayinta. Siyasa ce ake ɗaukan Buba Galadima ka riga watan ka zama watan ɗan kilaroren siyasa. Wannan yake shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi ka sanin waye Atiku, ya fi ka sanin Atiku mai yafiya ne. Duk abin da kai wa Atiku ina kallon ka ba zai iya magana ba, domin abubuwa sun faru tsakanin Atiku da Kwankwaso kuma bai damu ba, yafe masa. To don haka amma ka zo yanzu kana ciko a faƙo, wannan ba zai yi tasiri ba. Magana cewa nemi yaro ko kana magana ko da baka faɗi sunansa ba, mun san sunansa, amma ka sani ba za ka cimma burinka ba saboda bai cancanta ba. Kuma Buba Galadima, wallahi ka bani mamaki a matsayin mai shekaru irin naka 70 da to ko ni da nake da 70 ko 70 ba ɗaya, ina ganin ba zan iya faɗa wannan magana ba a halin da Najeriya take ciki, a halin da Arewa take ciki. Amma muna so mu baka shawara, tsufa ba ƙarya ba ne, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce furfura ko ta kafirci ce a girmama su. To muna girmama ka saboda furfurarka, amma ba dan halayenka ba, saboda yanzu ka zama kamar irin wani irin mutum wanda bai san gabar ba, bai san yamma ba a dukkan al'amuran siyasa. Siyasa irin ta da ta lokacin jahiliya kake bugawa. Ba ka sanin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da zamani, kuma Atiku ina tafiya daidai da zamani, ina tafiya daidai da kula da matsalolin da Najeriya take ciki da matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki. Amma yau ka zo kana maganar cewar ya tsufa. To ai tsufa ina da darajar gaske, amma ba mu sani ba ko da zuciyarka ya sa santsi ya ɗebe ka, amma santsi ba irin namu na Rimi ba. Santsi ne wani na daban, santsin Kwankwaso wanda bai da kishin al'ummar, bai da kishin ƙasa. To kai ma ka zama baka da kishin al'umma, baka da kishin ƙasa. To amma shawarar da nake baka, kai tunani, kana da jikoki, kana da 'ya'ya, ba ka son jikokinka su tashi da makoma mai kyau? Ba ka son 'ya'yanka su zama suna da makoma mai kyau? Ba ka son ka ji ana yaba wa 'ya'yanka, kuma ba ka gudun ɓacin ran 'ya'yanka domin a ringa zagin su, saboda an ce ɗan kuka shine maja uwa jifa. To amma wannan abin da kake yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba kai za ka yi zaɓe ba, mu talakawa mu za mu zaɓe, kuma mun yadda Atiku mu fita ne a Najeriya, mun yadda Atiku shi za mu bi, mun yadda Atiku shi za mu yi, mun yadda Atiku shi ne jagora, ba wai kai da kake ejen ɗin Kwankwaso ba. Babu shakka Buba Galadima kana jawo wa 'ya'yanka abin kunya, saboda idan kai yanzu ka mutsuke idanunka hankali da ilimi, sannan kuma akwai tsufa na watan tsufan me zan ce ne, akwai tsufa irin na alagwado. Kuma don haka irin waɗannan su Buba Galadima ya kamata mutane su daina ɗaukan maganarsa da wani muhimmanci. Ya riga ya zama idan ba a gatari ba a ƙota. Babu shakka kusan duk mutumin da Buba zai bi to ba zai samu nasara ba, saboda zuciyarsa ba wata zuciya ce mai kyau ba wacce yake wa mutanen ƙasa fatan alheri, yake wa ƙasa fatan alheri. Amma duk da haka za mu baka shawara, A shekarunka bai dace ka dinga wannan bulanda da shirme na siyasa ba. Gogaggen ɗan siyasa irin Atiku, to idan mun ajiye shi, wa za mu ɗauko a ƙasar nan? Wa za mu ɗauko a arewa? Wa za mu ɗauko wannan cancanta zai iya cin shugabancin ƙasa, mu samu afuwar da halin da jam'iyyar APC ta jefa mu a ciki? Kuma duk abin da APC take yi, ta karɓi waɗannan gwamnoni, ta karɓi waɗannan gwamnoni, mutane ne masu kwaɗayin kujerunsu, waɗanda suke masu first tenure suna so su yi second tenure, don haka suke koma jam'iyyar APC saboda suna ganin ita ce tudun na tsira. Amma subhanallah, sun mance da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ƙasar nan babu wannan i baƙin jini ba a son sa, duk manyan ƙasar nan ba sa son sa sai Muhammadu Buhari. Amma da yake alƙawarin Allah ne, sai da imai da Buhari shugaban ƙasa, kowa ina kallo da muƙiyan nasa, babu wannan Allah ya kashe. To don haka irin su Buba kuna nan, Atiku zai zama shugaban ƙasa ba inna kuka iya, domin tsarin Allah rubutacce ne, baya canzawa, ba kamar tsarinmu ne na mutane ba, kuma ba kamar tsari irin naka da baka hangen nesa ba. Buba Galadima, ka bani kunya, domin abin da isa na san ka, na san aƙidinka, na kuma san manufofinka a siyasa. Na fi kowa sani saboda na zauna da kai, na san irin manufofinka, ba manufofi ne wanda bakinka ike faɗa alkhairi ba. Don haka Atiku alkhairi ne ga Najeriya, ko ka yadda ko baka yadda ba, mutanen Najeriya sun tabbatar babu wanda zai kawo mafita a ƙasarmu Najeriya sai mai girma Atiku Abubakar. Ina tabbatarwa da al'ummar Najeriya mu bi Atiku Abubakar sau da ƙafa, mu yadda da shi, mu amince da shi. Don haka ba mu da wani tudun na tsira yanzu a Najeriya irin Atiku Abubakar. Don haka mutanen kirki suna tare da shi, mutanen da suke da kishin ƙasa suna tare da shi, mutanen da suke da kishin arewa suna tare da shi. Don haka idan kai ka zo ka ce baka tare da shi, na rantse da Allah yanzu ko kansila ka tsaya a ɗauye ba za ka iya cin zaɓe, Buba Galadima, domin ɗan siyasar sama ne kai, ba grassroots politics ne kai ba. Da a ce grassroots politics ne kai, da kana da say a Yobe, amma yanzu ba ka da say a Yobe. Akan harkar ma siyasa ba sa neman ka kwata-kwata, saboda sun san cewa kan tafi ne kai masomin asara a siyasa. Ba wanda zai yadda ibika, babu wanda zai yadda i tafi da kai. Don haka muna baka shawara, ka riƙe girmanka, ka zama mai kima, ka zama mai mutunci, kuma ka yi istighfari a kan abin da ka faɗa wa mai girma Atiku, domin ba Atiku ka faɗa ba, al'umma masoya Atiku irinmu mu ka faɗawa. Kuma ka san nan gaba kai za ka gamu da mummunan raddi daga Arewa Media Group. Don haka idan kunne ya ji,